Abin da ya faru ana tsaka da Labarina mai dogon zango kuma mai farin jini. Ku saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe. Sannan muna roƙonku, idan kai sabo ne ko kuma ke sabuwa ne a wannan tasha, ku danna mana like, sannan ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Daga ƙarshe ku danna mana like domin hakan zai ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku sababbin bidiyo kai tsaye. Ana tsaka da shirin Labarina mai dogon zango kuma mai farin jini. Kwatsam sai muka ji labari cewa Nafisa Abdullahi da Nuhu Abdullahi suka ce sun daina fitowa a cikin shirin sakamakon wata matsala da suka samu. Ita kuma Laila, wato Maryam Waziri, ta yi aure. Ita Laila an kawar da ita ta hanyar cewa ta tafi karatu ƙasar waje, wanda hakan ya ba da damar kawar da ita. Shi kuma Mahmud, wato Nuhu Abdullahi, an rufe babinsa ne cewa ya mutu. Nafisa Abdullahi, wanda ita ce jigo a labari, ita kuma an ba da sanarwar cewa an sace ta ne, tana hannun 'yan kidnapping. To yanzu ya kuke ganin canzawar alaƙa da salon labarin zai kasance a matsayinku na masu kallo? Lallai dole a jinjina wa basirar marubucin labarin, domin yadda cikin sauƙi da kuma ƙwarewa ya yi ƙoƙari wajen ganin ya murza alaƙar labarin zuwa wani labari daban, wanda kuma a zahirance labarin yana daidai da halin da ake ciki. Yanzu shikenan, tunda Nafisa ta bar labarin, binciken 'yan sanda ba zai taɓa nuna cewa an samu nasarar kuɓutar da ita ba. Me yasa jarumai masu ɗaukaka suke haka? Shin ba zai yiwu sulhu tsakanin daraktocin fim ɗin ba domin a samu ta dawo a ƙarasa abun da aka fara? A taƙaice dai wannan shine. 'Yan uwa, muna roƙonku ku danna mana like domin hakan zai ba mu ƙwarin gwiwan kawo muku labaran Kannywood kai tsaye. Sannan daga ƙarshe ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo.